Mu sani cewa taimakawa mabukata idan muna yi, Allah Ta'ala yana taimakon mu. A hadisi manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, ke cewa: "Man yakun fi hajati akhihi yakun Allahu fi hajatihi." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6619. As-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wani wanda ya shiga cikin buƙatar dan uwansa dan ya magance masa ko dan ya sauwake masa raɗaɗi, to a gaya masa shi ma duk buƙatar da ya saka a gaba Allah yana cikinta, shine Allah zai taimake shi. Idan ka taimaka wa mabukaci da abinci a wannan wata mai albarka, to kai kuma duk abin da ka sa a gaba na buƙata, kowace iri ce, to a gaya maka Allah Ta'ala zai taimake ka a cikinta. Sau da haka kenan in ka taimaka ai ba asara ba ne. Bi ma'ana taimakon da Allah zai maka babu kokon da fi taimakon da kai kai wa dan uwanka. Don haka wajibi ne mu taimaka gwargwadon yadda za mu iya yi a ɗaiɗaikunmu, a jama'armu, a masallatanmu, a dukkan wuraren ibada. Yanzu muna da tsari na taimakawa waɗanda suke mabukata, kuma haka za ka ga ake a ƙasashen da aka fahimci addini. Yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia ka ga yadda ake raba abinci. Mutum ya zo ya tsaya da babbar mota a bakin masallacin harami daga nesa, kuna zuwa yana karɓa yana baku. A ciki ka buɗe ka samu shinkafa ne da cinyar kaza da ruwa da dibino, wani ma har da yar goran nono a ciki, duk a hada maka. Yanzu sai ga wani ma sai sa ma da face mask a ciki, kuma in ka karɓa sai ce shukuran, wai shi yake maka godiya, shi ya baka ka karɓa, wai karɓan da kai wai yana gode maka. Wani abu sai aikin imani. Allah Ta'ala ka kara mana imani. Kuma a baka a gode maka, ba irin nan da mutum zai ma taimaka addinin yana kunkuni ba. Mu duk an dame mu, mu an ce kaza da kaza. To ba a dame ku ba. Allah ji riƙe kayan kan ba za ka yi ba, ko ba kai ko da kai ko ba kai, Allah zai ciyar da addininsa gaba. Idan aka ce mu taimaki al'umma ko mu taimaki addini, wallahi kanmu muke yi wa. A saboda ko babu mu, addinin Allah, Allah zai tafiyar da addininsa gaba. Mafhum? Tayyib. Ai annabawa ma sun koma zuwa ga Allah, amma addinin ya tsaya? Annabi Muhammad fa yau komawarsa zuwa ga Allah ya fi shekara 1430, ya fi haka komawarsa zuwa ga Allah, amma addinin ya ci baya? Addini bai ci baya ba. Duk da ya koma ga Allah, a yau akwai adadin musulmai fiye da a zamaninsa. Musulmai mun tunkari kusan mutum biliyan 2 a duniya, biliyan 2. Kuma annabin da Allah ya turo ya koma zuwa ga Allah, kuma mabiya addinin karuwa suke yi ba raguwa suke ba, kuma kullum karuwa suke. Duk ƙasar da ka je a duniya, babu ƙasar da za a ce wai adadin raguwa yake, karuwa yake yi. Shi yasa dan me? Don addinin na Allah ne. Ko da mu ko ba mu, Allah zai ciyar da addininsa gaba. In mun taimaki addinin, kanmu muka yi wa, ba wai Allah din muke yi wa ba, mu muke taimakon kanmu. Allah Ta'ala ya ba mu ikon taimakon.